Masu kuɗi in suka gina gida, ba ko su duwatsu da ake shimfiɗawa ba, in mota na takawa zaka ji suna ruƙuƙus ƙus ƙus ruƙuƙus ƙus, ko ba ku jin waɗannan duwatsun? To waɗannan duwatsun na gidan aljanna za'afarani ne, zabar daji ne da yaƙutu, zabar daju da yaƙutu. Sai Allah ya ce da aljanna yi magana. Sai aljanna ta tambayi Allah, suwa zaka zuba a cikina? Sai Allah ya ce da ita muminai. Sai aljanna da kanta ta ce qad aflahal mu'minuna. Allah ya ce kada hakika aflahal mu'minuna, masu imani sun rabauta. Allah ka sa muna daga cikin su. To wannan aljannan ne fa Allah yake ba mu labari, wa idza ra'aita thamma ra'aita na'ima wa mulkan kabira. Alihim
عاليهم ثياب سندس خضر واستبرق.
Bayan nan
وحلوا أساور من فضة وسقاهم ربهم شرابا طهورا.
Allah ya ce wa idza ra'aita, idan kaga aljanna, thamma ra'aita, a can samanta, na'iman wa mulkan kabira, zaka ga ni'imomi, zaka ga mulki mai girma. Ko nan duniya kana kallon gidan wani, kana daga kai ka kalli gidan wani, kai ka san gidan nan ya ƙeru. Ko yanzu da za mu taho sai da muka yi maganan gidan wani da ba sai an kira suna ba, za ka ɗauka daga lahira aka ɗauko gidan aka ije shi a nan. Allah ya ce alihim thiyabu sundusun khudur wa isbaraqa. Akan su yan aljanna, ko kuma akan aljannar, kan su yan aljanna akwai wasu irin tufafi, sundusun khudurun wa isbaraqa wa hullu asa. Kai ko baka taba zuwa islamiya ba, da ka ji dai waɗannan abubuwan da aka jero, sundusun khudurun wa isbaraqa wa hullu asawira min fiddatin wa saqahum rabbuhum sharaban tahura. Allah ka kai mu aljanna. Jama'a ku bi Allah, ku ji daɗin lahira. Wannan daɗin na duniya ba komai ba ne wallahi, ba wani abu ba ne. Allah madaukakin sarki ya datar da mu.